Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa. Muna karanto muku littafin Ruwan Bagaja. Sunana Nasiru Ibrahim Jambuzu daga gidan Rediyon Garkuwa. In ba ku manta ba, a inda muka tsaya a karatun littafin a baya, mun tsaya ne a inda muka habarto muku cewa da gari ya waye duk aka taru, sarki ya aika aka kirawo ni. Na zo na zauna tsakar taro. Ina nan zaune sai na ga yara uku da wagagen littattafai. Na ce musu, daga ina kuka fito? Suka ce daga masaukin Malam Zurƙe ɗan Muhammad. Jin kaɗan sai ga malamin ya taho tap tap, aka ba shi buzu ya zauna. Ga jama'a maƙil. Bayan mun gaisa da shi na ce, waɗannan waɗanne littattafai ne ka kwaso? Ya ce akwai Attaura, akwai Zabura, akwai Linjila, Alƙur'ani, Samarkandi, Lawwali, Sani, kai waɗansu bani ko iya tuna sunannakinsu don ban ma taɓa ji. Da na ji haka na ce, ab, duk waɗannan baka hardace su ba tukunna, sa'an nan kake son jayayya da ni? Ya dube ni ya yi murmushi. Sa'an nan na ce wa waɗansu yara, kai, ku kau da littattafan nan can gefe, mu da kai za mu yi. To ina amfanin sanin littafi kawai karatun aku? Aka kauda su waje ɗaya. Bayan an natsu an yi shiru sai na share ƙasa, sai ka ce wani mai shirin haɗi. Nan take na zana wata alama haka. Na dubi Malam Zurƙe na ce masa, menene wannan? Malam Zurƙe ya duba sosai ya ce nun ara ce. Na ce haba sake dai. Ya ce ra. Na ce haka ake ra a gidanku? Ya ce lam'ara. Na ce wannan maƙaryacin malami ne ya koya maka? Inda ya taƙaita muku duk ya ƙara tsince-tsincen baƙaƙensa na Alƙur'ani masu kama da wannan alama. Na ce ƙarya yake. Da dai ya ga ba ci sai ya ce ya bani gari. Nan take sai na ce ku matso ku gani. Sa'an nan na dubi mutane na ce wannan ba ra ba ce, wannan ba lam'ara ba ce, kana ba nun ara ba ce. Wannan tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilai suka dubi zane na suka ce haka nan ne kuwa malam, haka nan ne tabbas malami uban malam. Haka kuwa tsayuwar wata take. Na dubi Malam Zurƙe na ce wa yara ku yi masa ihu da ature. Suka bi shi da ihu ihu sai ka ce wanda ya saci wani abu. Daga nan ko ta kan littattafansa bai sake bi ba. Ya yi wajen gari yara suna jifa ya tsere da ƙyar. Ka ji rabona da wannan malami. Bayan na ƙara 'yan kwanaki sai na isa wani gari mani'imci wai shi Yamel. Ko da na fuskanto garin sai na yi ta jin ganguna da kalangu suna tashi, su kakaki da farai da algaitu sai busa ake yi. Shagali dai babu kama hannun yaro. Ina tafiya sai ga wani yaro yana gudu za shi wurin biki. Na kira shi na ce kai samari, yau garin kuwa lafiya? Yaro ya ce mowar sarki aka kawo wa mata yau. Na ce daga ina? Yaron ya ce ‘yar sarkin ƙaryatun Ni'im ce aka gama su. Ko da na shiga garin ban ko zauna ba sai ƙofar fada wajen da ake biki. Na shiga biki na yi ruwa na yi tsaki kamar ƙanina aka sa a lalle. Nan da nan duk na shahara ga maroƙa. Suka tambayi sunana, na ce sunana Alhaji Imam. Duk wurin ana biki da dala-dala amma ni da fam guda-guda nake yi. Wannan shagali da na yi ya sa sarki ya yi maraba da ni. Muka yi abota da ɗan sarki, dare kaɗai yake raba. Gaisuwa ko daga ina gidajen fadawa da attajirai da malamai da dai ma sauran manyan gari. Haka fa duk na azzama cikin ƙasar, saboda haka wurina masu laifi ke kamun ƙafa, masu son sarauta gare ni suke neman ta. Kwana a tashi sai na yi gaba zuwa Sasa. Da shiga ta garin sai Allah ya yi mini gamdakatar na sauka gidan wani ƙwara mai sule. Na kama kaina sai ka ce wani mumini. Ƙwaron nan ya ga halina sai ya fara jana a jika. Bayan 'yan kwanaki kaɗan Ya mai da ni yaronsa. Ya saka mini al'amuransa duka. Na shiga cikin dukiyarsa ina ta budun-budun. Ba ni aikin fari, ba ni baƙi. Sa'a dai ko da yaushe ba abin da na aje sai in wanke 10 in tsoma 5. Sannu sannu har na fara shiga dukiyar da ɓarna. Sai in tara shagali a yi ta goge. Gogen yakan riƙa cewa, "Alhaji, kada ka ɓata hajinka." Ni kuwa sai in riƙa cewa, "Ni na je, ni zan koma." Na kafa bida'a riras a garin. Ko ina sai a zo don shagali, na ta kece raini. Da ƙwara ya ji haka sai ya fara ƙoƙarin yadda zai kama ni ya sa a ɗaure ni, ya haƙa mini wannan tarkon nan in kubce, ya haƙa mini wannan in kubce. Da ya ga haka, ran nan sai ya aiko a gaya mini wai ya mutu. Aka zo aka gaya mini, aka rarrashe ni, wai in je in gani don ba shi da ɗa ba shi da jika sai ni. Ni kuwa na san halin ƙwara da wayo. Ban dai ƙi ta mutane ba, sai na tafi aka ce ga ɗakin can, ko rufe shi ma ba a yi ba. Sai na zo domin ni ne ɗansa kaɗai da na rage. A leƙa ta taga sai na gan shi kwance baki buɗe, shi kuwa abin da yake so in shiga ɗakin nan ya kama ni. Ko da na dube shi da kyau sai na yi sansanar mutuwarsa. Sai na ce, "Allah sarki. Amma dai ban yi tsammanin ya mutu." Wanda ya kira ni ya ce, "Subhanallahi, don me?" Na ce, "Don na ji an ce ƙwara ba sa mutuwa baki buɗe sai a rufe. To ga wannan ƙwaron kuma nasa bakin a buɗe." Ƙwaron nan ya ji jawabina, sai ya maza ya rufe bakinsa, wai don in yarda ya mutu, sai ka ce ni gaula ne. Ashe wanda ya mutu ya taɓa motsi balle har ya rufe bakinsa.
Yaya aka yi?
Ko da na ga haka sai na yi waje da gudu. Da na ga dai zama bai same ni ba, sai na yi gaba. Ina tafiya cikin daji sai na ga wani baƙauye da jaka ɗaya da sule 1 da kuma kwabo 5. Na yi ta tambayarsa, duk ya gaya mini labarin yadda ya sami kuɗin da kuma yadda ya kashe sule 1 da kwabo 5 ɗin nan. Da zai tsaya ya ratsi sai ya bani in riƙe masa, ko shi da abokin tafiya. Ko da ya fito ya ce, "Ba ni mu tafi." Sai ni kuwa ba kunya ba tsoron Allah na ce, "In baka me, ni da kuɗina?" Wasa-wasa dai har abin ya girma, ya kai mu muka runtuma gidan alƙali. Dama na ji alƙalin nan mai bakin cin rashawa ne. Da muka je ya tambaye ni, na mai da jawabi kamar gaske. Ya tambayi baƙauye, mamaki ma ya hana mishi ya faɗa mishi wani abin kamawa. Alƙali ya ce masa, "Kana da shaida?" Ya ce, "A'a, sai Allah da ma'aikinsa." Sa'an nan alƙali ya juyo ya ce mini, "Kai kuwa kana da shaidu, samari?" Na ce, "Eh, Allah ya gafarta malam. Ni kuwa ke da shaidu da yawa ma kuwa." Ya ce, "Su waye ke gare ka?" Na ce, "Ka ga Malam Dalhatu da ɗan uwansa sun shaida. Malam Sule da ɗan ƙaninsa Malam Hashimu sun shaida. Bari ta su ma har autansu Malam Muhutari yana nan aka yi. Waɗansu mutane kamar 100 masu zuwa da tsakar dare duk za su shaida." Ko da malamin nan ya ji haka, sai ya fahimta da magana ta. Malam Dalhatu da ɗan uwansa dala 2 kenan. Malam Sule da Malam Hashimu kuwa sule da sisi kenan. Malam Muhtari kuwa taro kenan. Mutane 100 masu zuwa da tsakar dare kuwa sule 100 kenan. Wato dai a taƙaice, da tsakar dare zan kawo masa sule 106 ba taro idan ya bani gaskiya. Yanzu zamani ne da wanda yake da shi shine wanda yake da gaskiya. Domin kuwa ba mai gaskiya sai mai sule. Nan da nan mai bakin cin rashawa ya birkita maganar nan ya bani gaskiya. Aka ɗaure baƙauyen nan wata 3 don ya sami ni sata. Da dare ya yi aka kawo alƙali waɗannan, na koma na shiga shagali da sauran. Ran nan na fita wajen garin shan iska, sai na tsinto wani murjani, ashe na 'yar sarki ne aka sace ya faɗi. Na kawo kasuwa domin in sayar, ko da aka gani sai aka kama ni. Aka kai ni gidan alƙali, na yi juyin duniyan nan, aka ce lallai ni ne na sace shi. Aka yi mini bulala 20, aka kai ni gidan yari na wata 3. Na Tarar da baƙauyen can da na yi wa rikicin kuɗi, na sa aka ɗaure shi shekaran jiya. Ko da muka yi arba ya ce, "Allah sarki, alhaki rima." Aka gama ƙafafuwan mu tare aka ɗaure, na dube shi tun daga ƙasa har bisa. Sai na ga ya yi kama da Malam Zurƙe ɗan Muhammad, wancan da nasa aka yi wa aturi a Saburi, garin jahilan nan. Na tunne shi da maganar ran nan, ya ce, "Haba, tuntuni ni ma nake sansanar kai ne." Muka dai ba juna labarin rabuwarmu, kai ta duban juna da abin sai an bato. Bayan wata 3 aka sake mu, da muka huta kwana 2 sai muka yi shirin zuwa ƙasashen Ris tare. Ya zama kuma abokina. Muna cikin tafiya a daji sai wani mahaukacin raƙumi amale ya biyo mu baki buɗe. Muka sheƙa wurin wata itaciya muka hau. Shi kuwa raƙumin nan ya tsaya gindin itaciyar nan yana jira wai sun mun sauko ya tasan mana. Muka rasa yadda za mu yi tun da safe har azahar. Gashi ko cikkunanmu sun fara kiran ciro. Can zuwa la'asar ina ga waɗansu Fulani za su yawon sharu. Sai na hange su a kan hanya. Sai na ce musu, "Kai masu tafiya, uwaku." Na san babilla ce kan baƙin rai. Daga can kuwa sai suka nufo mu da gudu, wai sai sun ji dalilin da ya sa na zage su. Ai kuwa da raƙumin nan ya ƙyalle ido ya gansu, bai sake komawa ta kanmu ba. Sai ya ce, "Da wa aka gama mu ba da ku ba?" Kowanne ya ranta a nakari suka yi dawa. Kuma muka sauko muka yi tamu hanya. Ga mu nan dai sai birnin Ris. Zurƙe na can yana kalle-kalle har na ɓace masa. Ka ji rabuwata da Malam Zurƙe. Mai kallo da sauraro, a nan za mu dakata. Ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labarin na Ruwan Bagaja, wanda Alhaji Abubakar Imam ya rubuta. Nasir Ibrahim Jambuzu, na gode.